Za ka gaya min abin da ya faru ɗazun nan da ƙwaron nan ya cije ni.
Ki bar magana mana, zan gaya miki.
Ni dai gaskiya yanzu nake so ka gaya min.
Na ce zan gaya miki, me yasa kike damun kanki ne?
Gaskiya ni dai ka gaya min dai. Ni yanzu nake so ka gaya min.
To shikenan. Da farko dai su ma kika yi.
Haba.
Saboda ƙwaron da ya cije ki yana da mugun dafi. Da ba dan shi mahaukacin da ya zo ya tauna wani ganye ba, gaskiya da ba mu sanya za mu yi da ke ba.
Di mahaukaci fa ka ce. To me ya zo ya yi?
Zuwa ya miki magani.
Mahaukacin?
Eh mana. A'a, ke ba fa wani abu fa yi ba. Ganye ne kawai ya tsinka. Ya sa a bakinsa ya tauna ya tauna, sannan ya ɗauko ya sa miki a wurin da ƙwaron ya cije ki. Shi kenan sai kika farka.
Mahaukacin?
To menene?
Mahaukacin?
Eh.
Di mahaukaci fa ka ce.
Eh mana.
Yanzu mahaukacin ka bari ya taɓa ni?
A'a, ba fa taɓa ke yi ba, kawai ganye na ce ya tsinka. Ya sa a baki ya tauna ya tauna ya murza ya ɗora miki a wurin, yana ɗorawa kina farkawa.
Yanzu mahaukaci fa ka ce ya taɓa ni.
To yanzu ban da ke love, da ba dan yayi haka ba ai da har yanzu ba mu san ya zamu da ke ba.
Na shiga uku. Mahaukaci fa ka ce.
Eh mana, mahaukaci.
Gurin ma zafi yake mu.
To amma dai an samu sauƙi ai.
Yanzu fa mahaukaci.
Eh mana, mahaukaci. Tubura.
Mahaukaci ba. Yanzu mahaukaci ne ya taɓa ni.
Me haka? Da Allah me haka, da Allah haba, da Allah ya haba.
Mahaukaci ba ce.
Da Allah ki bar wannan abun naki da Allah.
Lulu da Andalu.
Sannu da zuwa.
A'a, sannu. A'a. Ki ce yau ne na yi babban kamu.
Ramadan da Mashkur kenan, ka san su kenan.
Ke dai zan yi wa wannan tambayar. A ina kika san su?
To ai nan gidansu ne.
A haba dai.
Yanzu ma fitowar da muka yi, mun fito ne mu tarbe ka mu shigar da kai ciki.
A'a, na ji daɗi ƙwarai da gaske.
Saboda yanzu mun daina barin ka a waje.
Na gode da kyau.
Ka ce kai fans ɗinsu ne kenan.
Kwarai kuwa, ai ina kallon shirye-shiryensu a YouTube, suna burge ni.
To sannu da zuwa.
Yauwa, sannu. Kaga kuwa dama ina so ne muku wata tambaya. Amma bari mu shiga cikin dan na yi muku ita daga baya.
To. To.
To shiga. Kakilu.
Barya.
Kakilu.
Barya.
Kakilu.
Barya.
Kakilu.
Barya.
Kakilu.
Barya.
Kakilu.
Ki dinga, kinga, ki dinga juya shi haka, ki dinga juyawa haka. Kakilu.
Ɓarya.
Kakilu.
Ɓarya.
Kakilu, yawa, to yo haka.
Ɓarya.
Kakilu.
Ɓarya.
Kakilu.
Ɓarya.
Kakilu.
Ɓarya.
Kakilu.
Ɓarya.
Yawa, kakilu.
Ɓarya.
Kakilu.
Ɓarya.
Kakilu.
Ɓarya.
Kakilu.
Ɓarya.
Kakilu.
Ɓarya.
Kakilu.
Ɓarya.
Yawa, kakilu.
Ɓarya.
Kakilu.
Ɓarya.
Kakilu.
Ɓarya.
Yawa, kakilu.
Ɓarya.
Kakilu. Tsaya, tsaya, tsaya. Kakilu.
Ɓarya.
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 Kakilu. Kakilu.
Ɓarya.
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 Kakilu. Yawa, shiga, shiga.
Ɓarya.
Kakilu.
Ɓarya.
Kakilu.
Ɓarya.
Kakilu.
Ɓarya.
Kakilu.
Ɓarya.
Kakilu.
Ɓarya.
Tsaya, tsaya, kakilu.
Ɓarya.
To tsaya, tsaya, tsaya a nan. Kakilu.
Ɓarya.
Kakilu.
Ɓarya.
To yaka, juya shi, juya shi. Kakilu.
Ɓarya.
Kakilu.
Ɓarya.
To shiga, shiga. Kakilu.
Ɓarya.
Kakilu.
Ɓarya.
Kakilu.
Ɓarya.
Kakilu.
To mutumin ki dai sunansa Ridwan Haruna, ana kiransa da suna Dogara. An haife shi a 1971 a garin Kano. Ya yi digirinsa na farko a Kano, sauran karatunsa ne ya yi su a ƙasar waje, har zama profesan da yi. Masanin tarihi ne sosai da sosai, kuma gwani ne wajen sanin darajar tsofaffin kayan tarihi. Ya taɓa shugabantar wasu mutane suka gano wata daɗaɗɗiyar rijiya mai tsohon tarihi wadda take a garin Benue, wadda aka gano tana ɗauke da tarin dukiyoyi na gwalagwalai a cikinta. Dogara ne ya shugabanci mutanen suka kai wa gwamnati dukiyar har aka karrama su. Amma kwatsam sai ɗaya daga cikin mutanen wanda ake kira Baushe ya zargi Dogara da sace rabin dukiyar, kuma ya fito ya yi zargin ne a bainar jama'a. Wannan ne ya sa gwamnatin Benue ta fara bincike a kan lamarin, sai kuma aka tashi aka nemi Baushe aka rasa, ya ɓata ɓat, kuma har yau ba a ƙara jin ɗuriyarsa ba. Dole ya sa aka rufe maganar binciken akan Dogara. Daga nan ne Dogara ya dawo Kano ya buɗe kamfaninsa mai suna Dogara Ancient Artifact. Ya ci gaba da harkokinsa. Wannan shine bincike da na yi na zahiri a kansa. Sai kuma bincike da na yi na ƙarƙashin ƙasa a kansa. Na gano miki cewa Dogara cikakken hatsabibin mara imani ne. Ya tara dukiyarsa ne ta hanyar satar kayan tarihi na gwamnati, yana ɗaukar su yana kaiwa ƙasashen ƙetare yana siyarwa. Na kuma gano cewa ko Baushe da ya so ya tona masa asiri, shi Dogaran ne ya sa aka kashe shi, kuma ya sa aka ɓoye gawarsa, aka neme ta ta ɓata ɓat an rasa ta. Dogara zai iya yin komai don neman tsofaffin dukiya na kayan tarihin al'ummar da suka gabace mu. A ƙarshe na gano cewa Dogara har sihirce-sihirce yana yi da sauran tsatsuba.
Gaskiya na gode sosai da wannan binciken da ka yi min.
Ki daina saurin yi min godiya. Ke dai akwai tambayar da nake so zan yi miki ita. Don Allah ina so ki bani amsa. Yaya za a yi ki sa ne miki bincike akan wannan hatsabibin mutumin, sannan kuma ki ce ba zan tambaye ki ba, Ikram? Don Allah ku taya ni roƙarta. Kun ji dai irin mutumin da take sa ni in yi mata bincike a kansa, sannan kuma ba ta so na tambaye ta. Ki taimaka ki sa ni a cikin wannan abubuwan da suke faruwa. Ba na so wani abu ya cutar da ke ko kaɗan, Ikram. Shi yasa nake so in baki kariya iya iyawata.
To shikenan, zan gaya maka komai, amma da Allah ina so ka ɗan bani lokaci.
Zuwa yaushe kenan?
Kada ka damu, ba zan yi wani abu na rashin hankali ba. Ai ko wannan binciken da na lura da hatsarin shi, ai kai na sa kai yo min.
Eh to kuma haka ne. Kin yi gaskiya a nan. Bari na wuce. Sai mun yi magana. Na manta na ce zan tambaye ku, amma kuma kun yi min shiru zan tafi.
Muna jin ka.
Da Allah ku gaya min gaskiya, shekarunku nawa nawa? Ba dariya za ku yi ba ai, faɗa min za ku yi.
Eh, 19, shi kuma 18.
Oh, ashe dai kun gama sakandare kenan.
Ai a wata mai kamawa za mu tafi Istanbul University, wato Turkey kenan.
A'a, kai. Ya yi kyau, congratulations. To yanzu dai sai ku zo ku raka ni ko?
Ko baka faɗa ba. A ke ki zauna, mu bara mu je mu raka
Istanbul.
Haka na ce?
A to ke ma ki biyo shi sai
Mr. Istanbul.
Eh.
To shikenan. Bara na wuce.
Shikenan, mun gode sosai.
Sai mu yi magana. To shikenan, na gode. Yawwa.
Eh. A'a. Shi wannan goron da aka kawo. Eh. Ku kai shi wannan store da yake Tulku. Gaba ɗaya Tulku za a kai shi a je a zuba a nan, sai ku bar mana wannan namun ya isa. Duk bakon da ya zo wannan kawai za ku nuna masa. To shikenan. Eh? Wane ne? Yanzu? To. A to shikenan, shikenan. Shikenan ma ga nan kawai, ga nan. Ko ba ku ce ga nan. Maburuka.
Na'am.
Tashi zan yanzu, kasuwa zan tafi yanzu yanzu nan.
Alhaji, yanzu yanzu kuma? Ko wani abu ne ya faru a kasuwan?
Ai wani abu mana. Kin ga wannan Salisu Gora? Kin ga wannan Salisu Gora? Wallahi mutumin nan in ban tashi tsaye a kansa ba sai rana ya ɓaci, in rana ya dubu sai ya ɓaci akan mutumin nan. Yanzu yana can kasuwa yana ƙoƙarin ya shirya mota ke murmura, na ga alama. Gara in je in tattara tukunna, kada ni kuma a yi musu kiyar da ruwa.
Yanzu kawai kana zaman zaman ka dan ya tafi kasuwa kai ma sai ka je?
Wai Maburuka, baki gane maganar nan ba ne? Na ce da ke magana ce ta kasuwa ba ta nan bace. Wannan mutumin na ke bari in gaya miki, idan mutumin na fa yi nasara da ni, ina gaya miki fa. In yi nasara da ni fa a kasuwan nan, wannan daular da yake ciki ke mafita zaki. Ina gaya miki. Bari in je, ba daɗaya zan ba.
Idamun ban isa in hana ka zuwa ba, amma ka daina ɗaga hankalinka a kan shi.
Ina dai zuwa na gaya miki.
Ai ba zai yiwu ba. Sha sha ne ni?
Ah, hello, Hajiya Asama'u. Lafiya ƙalau. Lafiya. Wallahi haka abu ya faru. Amin, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci, na gode.
Lalle wannan mutumin Dogara ya cika cikakken hasabibin mutum. Wannan shi ya tabbatar mana da cewa abin da ya faru da Soban da Jidda yana da hannu a ciki.
Ƙwarai kuwa, tun daga Yahaya ya gaya mana cewa yana harkar sirce-sirce da tsafe-tsafe.
Ka yi gaskiya Ramadan. Don a irin haka ne ma a cikin sirce-sircen nashi da asirin nashi ma da mama yake yi, a irin haka ya ritsa da Soban da Jidda.
Amma menene hakikanin abin da ya faru da Soban da su Jidda? Wannan shine tambayar da nake ta yi wa kaina. Ba mu da gamsasshiyar amsa a kanta.
Wannan amsar ba mu da ita, kuma ba mu san ma ta ina za mu same ta ba. Don haka wannan binciken namu ya zo ƙarshe.
Kin ga kenan no other move.
Gaskiya ya kamata mu nemi wata hanyar, bai kamata mu sare ba.
Wace hanya kenan?
Ko ma ta wace hanya. Hello Umma. Umma, na je unguwa ne. A'a, ina kusa, ina kusa. Ok, to shikenan, ga nan zuwa. Umma ta ce ta yi kira. Ta ce tana nema na da gaggawa, bari na je na dawo ko?
To.
Sai na dawo.
Kai Ramadan, wai ka yi tunanin dawo da YouTube channel ɗin nan tamu kuwa? Ta Taɓa Ka Lashe TV.
Gaskiya ban yi tunani ba.
To gaskiya dai ya kamata mu dawo da ita. Dan kaga da mu zo ana ba ma komai, gwara ta dawo ta ci gaba da aiki, kar mu zauna zaman banza. To ka gani?
Gaskiya ban goyi da baya ba. Kama cire wannan tunanin da kake yi, saboda ba shi da wani amfani.
Kamar ya?
Kamar yadda nake gaya maka.
A ba zai yiwu ba.
Sai ka je ka dawo da ita kai kaɗai.
Ya za ga wannan ya binciken mu ya tsaya kuma kawai sai mu zauna a nan mu zauna ba ma komai. A ba zai yiwu ba. Ko kai ba za ka yi ba, ni kan zan ci gaba da yin harkata. Laifina ne ma da na nemi shawara da ma nake ce maka. Za ma ka ɓata min ma rai.
Love, dama kina nan ne nake ta neman ki? Kina kallon sararin subhana ko? Ya na ga kina ta fushi ne.
Di?
Eh?
Yanzu ba mahaukaci fa ka bari fa ya taɓa ni.
Yanzu dan Allah maganan mahaukacin nan ba za a rabu da ita haka ba. Na gaya miki ba taɓa ki yi ba. Magani kawai yayi miki. Kuma ganye ne ya tauna a bakinsa kawai aka ɗora fa a wurin. Amma shi kenan sai a ta maimaita abu guda ɗaya.
To di in dai har magani ya min, to me yasa kai baka ansa da kanka kayi mini ba?
To.
Ka bari wai mahaukaci ya taɓa ni.
Wannan dai abu ya kasance. Kuma da na san wannan zai zama wani abu ni da na karɓa na sa. Amma ba wani abu ne, ina neman lafiyar ki ne. Ya kamata ki aje maganan nan haka.
Shugaba.
Andalu.
Mun duba hanyar, ba matsala.
Madalla gare ka Andalu. Madalla gare ki Lulu. Za mu iya tafiya kenan.
Sai mu kama hanya mu tafi ko?
Ni ba inda zani.
Ba gunda zaki?
Ba inda zan je.
To saboda me ba gunda zaki? Mun zo ne mu zauna a nan wurin? Abin da ya kawo mu kenan?
Ni fa na gaya maka ba inda zani. Ni kawai ku tafi ku bani ni a nan gurin.
Lulu, Andalu. Ku ɗan yi mana haƙuri kaɗan. Love, ki haƙuri mana dan Allah, me yasa kike haka? Ai kin san ba zan iya tafiya in baki a wannan wuri ba. Kuma kin san menene a gabanmu. Haka za mu tsaya a nan wurin bisa cika burinmu kenan? Ai kin ga mun yi faɗuwar bakar tasa kenan. Haba dan Allah dan Annabi, me yasa kike haka? Ki haƙuri mana.
Ni na ce maka ba inda zani.
Ola! Magus! Zaki! Mu ɗan ƙara zama na ɗan wani lokaci da Allah. Ki haƙuri ke dai mu tafi kawai.
Ni dai ba inda zani.
Ba gunda zaki. Mu baki a daji ke kaɗai?
Ni ce Lulu.
Ni kuma Andalu. Lulu dandalu lulu.
Lulu.
Lulu dandalu. Lulu dandalu. Lulu dandalu. Lulu dandalu. Lulu dandalu, lulu dandalu, lulu dandalu. Lulu dandalu, lulu dandalu, lulu dandalu. Lulu dandalu. Lulu dandalu.